Yake neman suna ya fito yana.
Ba a cin yankansa, mushe ne. Ba a masa sallama don mushirki ne. Ba a ba shi aure. Ba a auren 'yar Tijjaniya. In ya mutu ba da ka yi sallan gawansa ba. In ya mutu ba da ka ce Allah ya ji kansa ba, sai dai ka ce sannunmu da haƙuri. Wannan shine ka fahimci la ilaha illallahu, kana da aƙida daram.
To alhamdulillah ‘yan uwa, kamar yadda muka sha faɗa, wannan shine baƙin bawahabiyan nan da yake neman suna ya fito yana so ya trending, ya zo ya saki wannan maganar da hatta su ‘yan uwan shi ma ba su yarda da wannan maganar da yake yi ba. To alhamdulillah, jiya na ci karo da wani bidiyon sa, ina so ku isar da wannan saƙon zuwa gare shi dan Allah. Ya ce ya yadda ya aminta duk 'yan Tijjaniya wanda ya ga zai iya zuwa ya zauna zaman muƙabala tsakanin shi da shi a shirye yake. To ni mai ɓaro ta ina so ku isar da wannan saƙon zuwa gare shi. Na amsa duk inda yake ni zan zo in yi gaba da gaba da shi, ni zan zo in zauna da shi. Sharaɗi na ƙwara ɗaya ne kawai, shine duk abin da yake ji zai tambaye 'yan Tijjaniya a kai ba sai ya gaya min ba, sai na zo wajen ya tambaye ni. Ni ma ko ba zan gaya mai topic ɗin da za a zauna a tattauna a kai ba, sai na zo wajen tukuna za mu tattauna. Domin 'yan izala suna da yaudara, ba sa karatu. Zaman da muka yi da Malam Anas a Kano, bari in gaya muku abin da ya faru. Malam Anas sai da ne kusan kwana 3 ina neman shi, Malam Anas ya ƙi yadda. Sai da ya zauna a kwana 3 nan ya shirya topic da kanshi, ya gama binciken shi, ya gama tsara duk abin a kulle ƙofar nan mana, ya gama tsara duk abin da zai tsara. Tukunna sai ya kira ni a 'yan awanni, ya ce min yana so mu zauna, amma ga topic ɗin da yake so mu zauna a kai. Shi ya zaɓi topic da kanshi, kuma sai da ya gama shirya komai da komai. Sannan kuma ya kira ni ya ce min na faɗa mai akan abin da zan tambaye shi. Sannan kuma na faɗa mai, sannan ya je ya binciken da zai yi. Shi ne ko gaba ya ɗan taɓuka abin da ya ɗan taɓuka. Amma da mun yi gaba da gaba da shi kamar yadda muka je muka zauna da Baffa Hotoro, duk da shi ma Baffa Hotoro ya riga ya yi takin ɗin abin da yake so, ya san suna nan a cikin littafi a rubuce. Dama yana da muraja'a, yana da ainihin ya yi karatu a kai ba ɗaya ba biyu ba. Amma in kai ka cika kai ba wahabiya ne da gaske, za ka iya kare aƙidar ku ta wahabiyanci. To dan girman Allah ne mai ɓaro ta na amsa, ka gaya min duk inda kake. Ba sai an je wajen 'yan sanda ba, ku ne matsorata. Ni nake bin ku. Ranan da na je wajen Malam Anas da na kira shi a waya, a ƙarshe ce min yayi in zo daidai police station in tsaya. Kaga in wani ne yanzu, in Baffa Hotoro ne an ce ya zo daidai police station ya tsaya, wallahi ba zai je ba. In wani ne ma ya ce ya zo daidai police station ya tsaya, wallahi da na kira ce mu aka in zo daidai police station na Rijiyar Zaki. Akwai police station daga nan bakin hanya, in tsaya a wurin. Kuma na tashi na taho na zo bakin police station kuma na tsaya, na ce gani a daidai police station. Ban kuma tsorata ba. Ba sai mun je wajen 'yan sanda ba. Na ga kilif ɗin shi wannan ƙaramin bawahabi yana cewa ya tura ƙalubale ga dukkanin 'yan ɗariƙa, duk wanda zai iya zama ya muƙabala da shi ya zo. To ni na amsa maka, idan ka ce ka wahabiyanci sun haife ka, dan girman Allah ka faɗa min inda kake. Kuma in ka faɗa min inda kake, zan zo za mu zauna ne akan aƙidar ku ta wahabiyanci, ba aƙidar manzon Allah ba ce. Ba ta manzon Allah ba ce, amma ba ka a ayyana. Ai shi malami ba dole sai an ayyana mai maudu'i zai je ya zauna ya tattauna akai ba. A abin da kake kai ko da an jiro maka da shi, kana da hujjar da zaka iya kare shi da ilimi. To ni mai ɓaro ta na ansa, ku isar da saƙon nan zuwa ga wurin wannan bakin bowabi mai kafarta mutane. Wanda kuma na yi bincike, baban shi kakan shi a ɗariƙa ya mutu namiji, kakan shi ta mace ta wurin uba a ɗariƙa ta mutu, kakan shi ta wurin uwa a ɗariƙa ta mutu, kakan shi ta wurin uwa a ɗariƙa ya mutu. Amma ya zo yana cewa wai duk ɗan ɗariƙa ba a aure ƴar ɗariƙa, yarinyar ƴar ɗariƙa. Sannan ba a musu sallama, sannan in sun mutu ba a cewa Allah ya ji kansu. Kuma kaga ya zo ya faɗa ne babu aya babu hadisi. Ita ɗariƙa fa ƙungiya ce kamar yadda izala take ƙungiya, amma addini a wurin Allah, inna dina inda Allahi al-islam. Wane ne ya ce dan kana cikin ƙungiya wata ƙungiya za ta iya fitar da kai addinin musulunci? Ai ko bid'a baya fitar da mutum daga addinin musulunci. Bid'a abin da ke fitar da mutum daga musulunci shine shirka. Amma dan mutum dan bid'a ne, bid'a baya fitar da shi daga addinin musulunci. Ballantana wata ƙungiya wacce ɗariƙa suna ce, ga ta nan ƙungiya ce, izala ƙungiya ce. To shi kenan ka ce yanzu in dai haka ne, duk wanda ya shiga ɗan izala shi ma ba musulmi ba ne kenan. Shi ma ba musulmi ba ne, domin ɗariƙa ƙungiya ce, izala ƙungiya ce. Ɗariƙa ba dole bace, kamar da izala ba dole bace, amma musulunci dole ne, inna dina inda Allah al-islam. Amma ka zo ɗan ɗariƙan nan masu la ilaha illallah, masu istighfari, masu salatin annabi, Ka zo ga baki ɗaya ka yi condemning nasu, ka ce ba abin su sallah, baka kawo aya ba, baka kawo hadisi ba. Man qala qawlan fa alaihi bidalil. Duk wanda ya faɗa magana ya kamata ya zama yana da dalili. Ba aya, ba hadisi, ba dalili. Ka zo ka kafarta mutane da san kanka da molanka. To yan waƙar ku damu, kamar yadda na faɗa a sharhi na da nake yi lokacin ina kan hanyar tafiya Kano, nace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce yakhruju fi akhir zamani, zai fito a ƙarshen mutane, aqwamun, waɗansu mutane, sufahawul ahlamu, wawaye ne. An gane ko? Ahdasul asnani, masu ƙananan shekaru, yaquluna min qawli khairil bariya. Kuma waɗannan mutanen suna faɗan magana su ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, sai manzo Allah ya ce la yujawizu imanuhum hanajirhum ko taraqihim, imanin su baya wuce makogoron su. Law adraktuhum, da zan riske su, laqataltuhum qatala adin wa samudin, da na kashe su kashewa na adawa da samudawa. Kuma shi maganar da shi wannan ƙaramin bawahabiyan yake faɗa bai samo shi daga wurin Allah ba, bai samo wannan magana daga wurin manzon Allah ba, bai samo magana daga wurin sahabbai ba, babu wurin tabi'ai, ba wurin tabi'ut tabi'ina, bai samo daga salaf ba, bai samo daga kalaf ba. Abin da yake faɗa ma hasali ma ya saba wa maganar malamin su Ibn Taymiyyah. Idan ka duba Ibn Taymiyyah al-Harrani ya yabi ƴan ɗariƙu, ya yabi sufaye, ko bai ce musu mushrikai ba, bai kuma ce musu kafirai ba. Ga ka'idan ma da Ibn Taymiyyah ya faɗa, yace eh bar ku ji, mu ku sani Annabi da Taymiyyah, lalle dan Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim da dan Qayyimu wada a ka'idatan, sun aje wata ka'ida muhimmatan mai muhimmanci, mufidatan mai amfani, liman arada an yaqifa ala haqa'iqi kalami a'immatu sufiya, ga wanda yake ƙoƙari ya tsaya akan maganganu na haƙiƙa na sufaye. Walakin na ɗalabata, sai dai almajiri irin wa'innan darahuha, sun yi watsi da maganganun malaman nasu, wara a zuhurin, a baya bayan su, ka annahum la ya'lamuna, kan ba sani ba. Abin da Ibn Taymiyyah ya tafi akai yanzu irin wannan ya zo ya saba ma Ibn Taymiyyah, nan gaba kuma zai zo ya ce ai shi ɗalibin Ibn Taymiyyah. Mu ko duk abin da malaman mu suka tafi akai, irin su Shehu Tijjani ba ma saba musu, irin su Shehu Ibrahim ba ma saba musu, domin ba su taɓa tafiya akan hanya da ba ta manzon Allah ba. Shehu Ibrahim yana cewa a nasu kallul hazla waqfu Muhammadin wa illa tarawni dahara jadda bara'i. Ya ku mutane, ku bar surutu, ku bar kace na ce, ku ba Annabi Muhammadu, in ba haka ba za ku same ni ba ni ba ku. Za ka ji yana cewa tamassak bi azyalin nabi mutabi'an mazahibahu falmurasatu falala. Ku yi riko da gezan sunna Annabi Muhammadu, hanyar manzon Allah, kar ku kawo bid'a. Bid'a ma Shehu Ibrahim ya hana kawo. Kuma su Shehu Ibrahim duk inda suka tafi, idan sara khairun nasu sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masir ba'idu. Duk inda Annabi ya daga kafa a nan Shehu Ibrahim yake daga, ma'ana duk abin da Annabi ya aikata haka Shehu Ibrahim yake ƙoƙarin aikatawa. Wal ummatu qasdi fihi mu an asuqahum ila hadratil barrahim ilahuna. Al umma, inji Shehu ya ce, burina in tura su halaran Allah, su bi Allah, su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaikum bi hablillahi lillahi wasiqan fanaju yunawi zikran nahju shaqa'i. Shehu ya ce alaikum bi hablillah, na umarci ku riƙe igiyar Allah, ita ce shine alqur'ani, shine addinin musulunci. Sai ya ce lillahi wa lil abdi wasiqan, bawa na ƙwarai za ga ya amince da wannan kuma ya riƙe wannan hanyar ta Allah bai wasa da ita. Sai ya ce fa nahju yunawi zikra, duk hanyar da take kore zikiri ambatan Allah, nahju shaqa'i, hanya ce ta matsiyatan duniya, matsiyatan lahira. Mu malaman mu duk hanyar da suka bi muna bin su, ba ma kauce musu. Amma ko wahabiya kuka sauka akan koyarwar malaman ku kwata kwata, kamar yadda ga abin da malam yake faɗa cewa lallai su almajiran Ibn Taymiyyah, walakin na ɗalaba, sai dai ɗalibai daga cikin su ɗara huha, suna jifa da maganar Ibn Taymiyyah da maganar Ibn Qayyim al-Jawziyya wara a zuhurihim, bayan bayan su, ka annahum la ya'lamuna, kaman ba sani ba. To ka je ka duba ya kai bawahabi, karan bawahabi, ka duba ainihin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 5 shafi na 79 daidai, zaka ji inda Ibn Taymiyyah ke cewa wa alam anna lafazas sufiya, ka sani lalle lafazin sufai. Amma irin maganganun ka gani shine kai baka fahimta ba, baka san Ibn Taymiyyah yayi magana akan haka ba, kace musu kafirai ne, mushrikai ne. Kuma Ibn Taymiyyah ya ce maganganun su yana kan addini. Misali, bari mu baka misali guda ɗaya. Shehu Tijjani yana faɗa a cikin Jawahir Ma'ani, yana cewa fa kullu abidin, kaga dukkan mai bauta, aw sajidin, ko mai sujjada, li ghairillahi, ga wurin Allah, fi zahiri, a zahiri, fa ma abada, bai yi sujjadan ba, bai yi bautan ba, wala sajada, bai yi sujjada ba, illa lillahi tabaraka wa ta'ala, sai ga Allah, li'annahu huwal mutajalli fi tilka alba, domin shine tajalli a wannan ainihin albas din. Me wannan maganar take nufi? Ba Shehu Tijjani yana nufin cewa wannan gunkin Allah ba ne. Abinda Shehu Tijjani yake nufi shine lallai duk wanda ka gan shi yake bautan Wani Allah a duniya, a lokacin da jikin shi ke bautan wani Allah, amma ruhin shi Allah yake bautawa bai sani ba. Kamar masu bautan gumaka, su suna bautan gumaka, su a ganin su cewa gunkin nan suke bauta ma. To in su sun bauta ma gunki, to su sani fa jikin su fa akwai wata bauta da yake ma Allah ko sun so ko sun so. Shi ne Shehu Tijjani ya kawo a ƙarƙashin ayan nan, walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karha wa zilaluhum bil guduwi wal asali. Yace Allah ya ce walillahi, ga Allah ne, yasjudu suke yin sujjada, man fis samawati halittun samai da ƙasai, wal ardi da ƙasai, ɗau'an ta hanyar biyayya, wa karha au karhan ko kuma ta hanyar dole. To lokacin da bai bautan gunki yana bautan gumaka, jikin shi yana bautan gunki, amma ko ya so ruhin shi Allah yake bauta ma. To kaga wannan maganganun sufaye ne wanda Ibn Taymiyyah ya ce wa alam ka sani anna lafazin sufiya, lalle lafazin sufaye, wa ulumahum da kuma ilimin su, takhtalifu, zaka samu tana sabawa, ta saba da irin maganganun waɗanda ba sufaye ba. Fa yutlaquna alfazahum, za su rinka sakin faɗan lafazin su ala mawdu'atin, a bisa wasu wuraren ajewa, lahu a gare shi, wa marmuzatin da kuma abun nuni, wa isharatin da abun nuni har yanzu, tajrifi ma bainahum da take gudana a tsakanin su. Ba mai ganewa sai wanda yake tare da su, sai wanda ya san irin maganganun su. An fahimta ko? Wanda ya san irin maganganun su shi ke gane irin wannan maganan, amma maganar suna tafiya akan daidai ne. An fahimta ko? Sai ya ce faman lam yudakilhum ala tahqiqi, wanda bai shiga cikin su ya fahimce su yadda ya kamata ba, wa nazala amma hum alaihi, kuma ya dawo ya fahimci abin da suke nufi ya gane, raja anhu huwa kasi'un wa hasir, zai dawo yana mai tabewa, mai yin asara. Ma'ana haka kawai ka ga maganganun sufaye ka ɗauka ka ce zaka fassara da ra'ayinka, to zaka zo zaka yi asara a rayuwarka. Wajibi in ka ji sufi yayi magana ka tambaye me yake nufi. Sannan har yanzu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ƙara faɗa a cikin Madarijus Salikina mujalladi na 2 shafi na 309, ya ce fa alam ku sani anna ma fi lisanil qaumi, anna fi lisanil qaumi, lalle a cikin harshen mutane, ai as-sufiyya sufaye, min al-isti'arati, suna aro waɗansu maganganun larabci su yi magana, amma ba abin da kalmar take nufi kenan ba. An fahimta ko? Wa itlaqil ami, zaka ji an yi maganan ya gama garin, yana kamar ana nufin komai da komai ne, kamar ana nufin maganan ta gama komai da komai, amma wa iradatul kasi, amma abin da take nufi wani abu ne wanda yake a keɓance, a keɓance. Wa itlaqil lafazi, zaka ji an saki lafazin gashi nan kana jin shi larabci ne kawai irin wanda ka sani. An fahimta ko? Wa iradatu isharatihi, amma duna haqiqati ma'anahu, amma iradan abin da magana take nufi ba shi ne haƙiƙanin ma'anan abin ba. Kaga ashe in ka ji maganar sufi ba za ka ɗauka ka fassara har ka ce musu kafirai, ba a bin su sallah, ba a cin yankan su, in sun mutu ba a cewa Allah ya ji kansu. Ina ka samu wannan? Ba hujja, ba aya, ba hadisi. An fahimta ko? Sai ya ce a duna haqiqatin ma'ana ma laysa fi lisani adam min ad-du'a ghayrun, ko ba a samu irin wannan magana sai a wurin sufaye. To ba daga gani kai zaka yi musu hukunci ba fa. Wani haza, saboda haka ne ya ƙuruna suke cewa nanu asabu isharatin, mu ma abota ishara ne, wala la asabu ibaratin, mu ba mu fassara ba ne, maganganun mu ba da fassara ake gane su ba, maganganun mu akwai abin da suke nufi. Da'ibatun ta'allaqu alaihim bi zahiri ibaratihim fabadda'uhum, waɗansu mutane sun rataya da zahirin fassaran abin da suke nufi sai su ci musu yan bid'a, kaman kai kenan yanzu ka rataye da abin da ka gani ne a matsayin ka kana ganin kaman shine mana abin da yake nufi, sai ka ce ba ma yan bid'a ba, ka ce musu kafirai. Wa dallaluhum, suka batar da su, suka ce musu batattu ne. Wa da'ifatun, akwai mutanen da kuma nazaru ila maqasidihim, kamun su yanke musu hukunci sai sun bincika me suke nufi. Kaga ashe ba da ganin larabci kawai zaka ce ga abin da ake nufi, a'a sai sun tambaya me suke nufi, wa magazahum, mecece manufar su, fasawwabu tilkal ibarati, daga nan sai su daidaita wannan fassarar su ce eh lalle sufai abin da suke faɗa gaskiya ne. Kamar yadda mun sha gaya muku, Abubakar Gumi ya taba zuwa ya ce ai sufai sun ce as-sufi gayatu huwa Allah, sufi kaiwa mataka shine Allah, yana faɗa ma ɗalibansa haka. Amma ranar da suka haɗu da Shehu Tijjani, da suka haɗu da Shehu Dahiru Bauchi, da wannan magana a gaban Shehu Dahiru Bauchi, sai Shehu Dahiru Bauchi ya ce a'a Abubakar Gumi, ba abin da muke nufi sufi kaiwa matuƙa shine Allah ba, a'a as-sufi gayatu huwa Allah, shi sufi mafi kaiwa matuƙar abin da zaka faɗa mai ya ji daɗi shine Allah. Kaga rubutu iri ɗaya amma ma'ana da bambanci. Kamar yanzu misali ka gani ne, mu ƙara, bara mu ƙara baku bayani. Kamar yanzu misali ne kaga an rubuta a jikin gida "This house is for sale", wannan gidan na siyarwa ne, kuma haka rubutun yake, "This house is for sale", wannan gidan na siyarwa ne a turance ko, to zai iya zama kuma "This house is for sale", wannan gidan na sale ne. Kaga the same spelling but different meaning, the same spelling but different meaning.
Gashi spelling din iri ɗaya, amma meaning din ya zama da bambanci. To in ka zo ka karanta "this house is for sale", wannan gidan na siyarwa ne, ka zo kana rantsewa abin da ake nufi kenan. Amma kuma ana nufin "this house is for Sale", wannan gidan na Sale ne, shine hakikanin ma'anar. Shi yasa ake so ku rinka tambayan su baye me suke nufi. Yanzu misali, kamar yadda wawaye daga cikin ku suke ɗaukan baitin Shehu da yake cewa wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil kulli bila buhtani iz annani khalifatu Tijani mawhibatun an Ahmad al Adnani. Kuka ce Shehu Ibrahim ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani, duk wanda ya gani, duk wanda ya so ni, fi jannatul kulli dan aljanna ne kawai. Shehu Atiku ya zo ya littafi, muka ce muku ba wannan aljannan ake nufi ba. Shehu Atiku ya zo ya yi littafi, sunan littafin Tahsilul Amani fi bayani qauli shaykhi wa man yuhibbuni wa man yarani. Sunan littafin kenan. Me Shehu Atiku ya ce? Yace abin da Shehu Ibrahim yake nufi wa man yuhibbuni wa man yarani, duk wanda ya so ni, duk wanda ya ganni kuma ya so ni, fi jannatul khuld zan kama hannun shi in kai shi gonan ma'arifa, lambun sanin Allah. Abinda magana take nufi kenan, amma ku kun ce aljanna ake nufi. Amma kuma shi Shehu Ibrahim ga abin da yake nufi, domin Shehu Atiku ɗaya ne daga cikin manya-manyan almajiran Shehu, yayi littafi akan wannan magana. Yace abin da ake nufi, in ka ga Shehu kuma ka so Shehu, Shehu zai kama hannunka ya kai ka jannatul ma'arifa, ya kai ka gonan sanin Allah, lambun sanin Allah. Amma kun ce aljanna ake nufi. To yanzu naku za a ɗauka ko namu? Sannan har ila yau Shehu Ibrahim yana cewa karkasani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. A cikin kwanakiriya Shehu ya ce Allah ya keɓance ni bil ilimi. Wallahi ko kai hasirin idza hasada ne, ka san Shehu yana da ilimi, domin Shehu shine mataimakin malamin duniya a zamanin shi. Akwai ƙungiyar Rabitatu Alamil Islami, wanda shugaban ƙungiyar a zamanin Bin Baz ne, mataimakin shi shine Shehu Ibrahim. In Bin Baz baya nan, Shehu Ibrahim shi ke tsayawa a matsayin shugaban malaman duniya. To ko kai hasirin idza hasada ne, wallahi ka san Shehu Ibrahim malami ne. To Shehu ya ce kad kasani bil ilmi, kad kasani Allahu bil ilmi, Allah ya keɓance ni da ilimi, wata sirifi, da kuma juya zuciyan maƙiyin annabi ya dawo masoyin manzon Allah, da kuma juya zuciyan kafiri ya dawo musulmi. Shehu Ibrahim me zai tasirifi? Tasirifin me zai yi? Shehu Ibrahim baya bukatan komai a duniya. In dai zancen maganan kuɗi ne ko wani abin duniya, Shehu Ibrahim da ƴaƴansa da Shehu Tijjani da zuri'arsa, wallahi tallahi babu abin da suke buƙata a duniya, babu abin da suke buƙata. Maulana Shehu Muhammadin Nazifi, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa a cikin Muniyatul Muridi, yake cewa mata halla baldatan tafidu bi an umin wa qad kufiyal arzaqa min ghairi kuflati. Sai ce kama kufiyal ida wa kullal masaibi wa kaza man yuhibbuhu bi sidqi mahabbati. Duk wanda yake son Shehu Tijjani, kai duk wanda ya zama ɗan Shehu Tijjani ko jinin Shehu Tijjani, duk wanda ya zama ɗan Shehu Ibrahim ko jinin Shehu Ibrahim, ba zai taɓa zama cikin talauci ba. Duk ƙasan ma da ya sauka, mata halla baldatan, duk ƙasan da ya sauka, tafi da bi an umin, kawai ni'ima ne ke sauka a wannan ƙasar. An gane ko? Wa qad kufiyal arzaqa, su an riga an isan musu da arziki. A cikin ƴaƴan Shehu ne za ga maulidi ya zo, mutum ɗaya zai iya yanka shanu guda 2000. Ko Shehu Abdul Ahad Inyas namu na Kaduna, lokacin maulidi sai ga yanka shanu 1000, saboda babu talauci a tattare da su. An fahimta ko? Min gairu kublatin, ba tare da wani tsanani ba, suna rayuwa mai kyau ne. To Shehu bai taɓa neman wani abin duniya ba, domin Shehu a rayuwarsa ya fi ƙarfin abin duniya. Ballantana kace yana tasirifi ne ko na kuɗi ko na wani abu. A'a, abin da Shehu yake nufi karkasani bil ilmi wat tasrifi, Allah ya keɓance da ilimi da kuma juya zuciyar mutane. In kai kafiri ne, in ka ga Shehu, wallahi sai ya ƙoƙarin ya mai da kai musulmi. Wat tasrifi, in kai musulmi ne amma ba mai son manzon Allah yadda ya kamata ba, sai ya yi tasrifin zuciyarka ta koma son manzon Allah. In qultu kun yakun, in na ce ma abu ya kasance, na roki Allah, na ce Allah ai abu kaza, abin yana kasancewa. Bila taswifi, ba sai an jima ba. In dai zan ce Allah ya shirye ka, Allah zai shirye ka, kuma zaka zama musulmi masoyin Annabi Muhammadu. To saboda haka kuna ɗaukan karatu ne upside down. Karatun yayi gabas, ku kun yamma, ya ku wahabiyawa. Ina ƙara baka karatu ya kai ƙaramin wahabi. Shine sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa wasahahu tilkal isharati, zaka samu su suna inganta wannan ishara. Fa ɗalibul haƙƙi, amma ɗalibin gaskiya, ya ƙabaluhu, in ya ji wannan maganan zai ansa, mimma kana, daga wurin wanda maganan ta fito, kowa ya shi, wa yaruddu ma kana hu alaman kana, in kuma ya saba ma wannan zai bar shi da ainihin ko da daga wurin magana ta fito. Sai har yanzu in ka duba cikin Madarijus Salikin da mujalladi na 2, shafi na 143, zaka ji inda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa fa iyyaka summa iyyaka, na hana ka sannan na hana ka, wal alfazal mujmala mujammala. An gane ko? Da lafuza wanda suke madunkulallu, wal alfazal mujmala, da lafuza wanda suke dunkulallu, almutashabbiha, An gane ko? Mai masu rudarwa, allati waqa'a istila'ul qaumi alaiha, wanda istilai mutane ya afka akanta. Fa inna asadul bala, kace zaka ɗauka ka rinka fassarawa shine asalin bala'i. Kaman kai yanzu ka jefa kanka zuwa bala'i daga ganin maganganu a cikin littafan su bai ka zo kana kafirta su ba tare da kayi tambaya ba. Kuma da za a zauna a warware maka wannan abin kamar yadda malamin ka ya ce in an ga irin waɗannan maganganu ka rinka zuwa wurin ma'abota abu suna warwarewa, da sai ka zo kuma ka ji kunya, sai ka zo ka ji kunya. An fahimta ko? Sai ka zo ka ji kunya. Fa innaha asadul bala, domin ita ce asalin bala'i. Wa hiya, ita wannan maraddu siddiqi wa zindiki, ita ce makoman siddiqi da makoman zindiki. Shi as-siddiqu idan an gaya mai cewa, idan an gaya mai ga abin da ake nufi zai ɗauka. Shi kuma zindiki in an gaya mai sai ya ƙi, sai ya rinka fassarawa da ra'ayin shi. An fahimta ko? Fa iza sami'a da ifil ma'arifa, idan mai raunin sanin Allah ya ji, wal ilmi billah, mai raunin sanin ilimi ga Allah ya ji ta'ala, lafaza ya ji lafazin ittisal haɗewa, wal infisal da rabewa, wa masamira da ainihin magana na fira, wa makalimata da magana na ainihin masu rauni, wa annahu la wujuda fil haqiqati illa wujudullah, yaji an ce babu wani samamme illa samuwan Allah. To daga nan sai ya zo yana cewa ai an ce komai Allah. Kuma wannan maganar ga ta nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma ya faɗe ta, la wujuda fil haqiqati illa wujudullah, ba kowa ba komai a duniya sai Allah, ba kowa ba komai sai Allah, bai kuma nuna cewa ana nufin komai Allah ne, bai nuna haka. Ba kwa fahimtar karatun ne. In an ce ba kowa ba komai sai Allah, bai kuma yana nuna cewa sauran abubuwa Allah ba ne, ba haka ake nufi. Kuma ga kalmar nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma yayi amfani da ita. Wa anna wujudal kainati khayalun, samuwar halittu kawai kawalwalniya ce, wa wahamun da dimuwa, wa huwa bi manzilati wujudi zillil qa'imi, shine misali kaman samuwar inuwa ce wacce take tsaye. In ga inuwar kana kallon ta gata, amma ina amfanin ta babu. To saboda haka ba komai ba kowa sai Allah. Mu halitta babu mu, Allah kadai shine halitta, Allah kadai shine mai halitta. Sai ya ce wujudu zilli aqamu bi ghairihi da waninsa. Fasami aminu ma yamla'ul azana, idan mutum ya ji abin da ke cika kunne min hululin na ainihin sakkuwa, wattihadin da haɗuwa, wa shadahati da kuma maganganu da kuma maganganu irin wanda ake yin su cikin an fita hayyaci. Wal arifuna min alqaumi, masana daga cikin mutane, atlaqu hazil alfaza, suna sakin faɗin irin wannan maganan, wa nawiha da makamancinta, wa aradu biha ma'ani sahihatin fi nafsiha, amma kuma suna nufin ma'anansu yana nufin abu ne wanda yake ingantacce. Ma'anar yana nufin a bari a sami ina zuwa, ma'anar yana nufin abu ne ingantacce. To saboda haka kai ne baka karatu, ni dai yanzu abin da nake so da ku dan Allah dan Annabi, ku isar min da sako na zuwa ga wannan ƙaramin bawahabiyan. Ni mai barota na ansa muƙabalar duk inda yake ya gaya mu, amma da sharadi kar ba zan faɗa mai abin da za mu tattauna ba, shi ma kar ya faɗa mun. Kawai ya kare izala, in kare ɗariƙa, ya kare, za mu tabbatar da ni da shi wani addini ne addini a wani addini ne wanda ya sauka akan doron addinin musulunci. Ni zan kare nawa in ya yarda, shi ma ya kare nashi. Zan kawo abubuwan da yake ganin kaman kafirci ne a cikin littattafanmu na ɗariƙa, zan kawo kwatankwacin irinsu a cikin littattafansu, har ma da wanda suka fi wannan. In ya isa shi ma ya kare, amma babu zancen in faɗa mai topic, mu zauna babu topic kawai. Duk abin da na bujiro da shi ya kare, shi ma duk abin da ya bujiro da shi ya kare. Shine ake maganan karatu. Ai duk mutumin da kaje zai muƙabala yana cewa sai ka faɗa min topic, dama ba malamin ba ne. Amma ni na yadda kar ka faɗa min topic, ni ba zan faɗa maka topic ba. Kuma in ka isa ga nan ba ta 08163376966, ni ka neme ni. Wallahi da ka sa nan banka a sanarwa, akwai bidiyon da yasa na sanarwa, na duba bidiyon ban gan shi ba ne. Da ka sa nan banka ai da na neme ka, ko ban san shafin ka ba, ban san user ni ban ma san ka ba sai da ka fito da wannan tabargazan zagin mutanen. To saboda haka ni ƙofa a shirye take duk inda kake, dan girman Allah ga nan ba ta nan ka neme ni ka kira ni. In ka kira ni ka ga ban ɗauka ba, kai min text message ka ce kai ne dan izala nan da kace mu ƴan ɗariƙa kafare ne, ba a cin yankan mu, ba a mana sallama, in mun mutu ba abin gawan mu. Dan Allah ka ga yadda zan zo same ka har inda kake, insha Allah rabbi sai na maka tsara tumbar, sai na tabbatar ma da duniya ba abin da ka sani. Alfarman manzon Allah, yan wa isar da saƙon darajar manzon Allah isa zuwa gare shi.
Juz'i na farko tun daga shafi na 135 zuwa 140.
Suka ce Salatul Fati innaha lam takun min ta'alifil Bakari, walakin tawajjaha ila Allah muddatan tawila an yamnahu bi salatin fiha sirru jami'us salawat wa thawabu jami'us salawat, fa ajaba da'watahu fa atahu al malak bi hadhihi salat, ay salatul fati lima ugulika fi sahifa min nur. Suka ce Salatul Fatin da suke karanta ta ba Muhammadul Bakari ne ya kirkire ta ba, shi ma Muhammadul Bakari ya fuskanta zuwa ga Allah ne, yana neman Allah ya bashi ita, ya bashi salatin, sai Allah ya aiko mala'ika ya kawo masa ita a rubuce. Jama'a, sabon annabi kenan ko ba sabon annabi ba? An samu wahayi kenan bayan manzon Allah ko ba wahayi ba? Kaga wannan maganar sun kai tsaye ta karyata Alkur'ani, dan Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce ya cika addininsa, Muhammadu Bakar kuma ya ce an masa wahayin Salatul Fati. Kaga wannan ai yayi karo da musulunci. To ka tsaya.
To alhamdulillah yan uwa, ina so wannan karatun da zan yi ku saurara har ƙarshe, akwai ƙaruwa, sannan kuma ku yi sharing. Za mu tabbatar da jahilcin shi wannan ba wahabiya ɗan ina, ɗan Jos. Kuma ya yi ma Shehu Tijjani ƙarya. In ya isa ya kawo inda Muhammadu Bakari ya ce shi Salatul Fati an mai wahayinta ne wahayin annabta. Ka kawo mai inda Shehu Tijjani ya ce ko inda shi Muhammadu Bakari ya ce shi annabi ne. Falaisa nabiyin ba'da bil mashi'ati, babu annabi bayan manzon Allah da mashi'a. Wannan ayat da ka karanta, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, ta sauka ranar Juma'a bayan sallar la'asar, lokacin manzon Allah yana garin Makka akan taguwarsa mai suna Kaswa, wannan da shi yake cewa salamun alayhi salatu llahi summa salamuhu alayhi salatu llahi summa salamuhu alayhi salatu llahi summa alal Mustafa al-Muqtar man yarkabul qaswa. Babu inda Muhammad al-Bakar ya ce shi annabi ne, babu inda Shehu Tijjani ya ce a'a wannan wahayi ne na annabta. Wannan wani abu ne wanda yake mala'ika ya zo wa mutum ya kawo mai wani abu ko su yi magana. Wannan wani abu ne wanda za mu tabbatar maka a cikin littattafan malamanku, bai saba ma addini ba. Akwai wahayul ilhama, wahayul ilhami, akwai wahayin nubuwa. Wahayin ilhama ila yawmina hada za a iya ma kowa, amma wahayin nubuwati fa laysa nabiyyin ba'da bil mashi'ati, babu wani annabi bayan manzon Allah da mashi'ar Allah, babu wani annabi. Saboda haka wannan ƙarya ne kai ka ƙirƙiro ka faɗa wanda bai tabbata ba. Daga wa? Daga wurin Shehu Tijjani da Muhammad al-Bakri. In dan takarda ta sauko daga sama ne daga rubutu a ce wannan rubutun na Allah wahayi ne, to Imamu Suyuti shi ya fara kawo a cikin wannan littafin, Tarikul Kulafa. Ka duba littafin nan a Tarikul Kulafa na Imamu Suyuti, shafi na 195 daidai, zaka ga inda yake bayani akan rasuwan Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz tabi'i ne mai adalci, saboda tsabagen adalcin sa ranar da ya mutu Allah ya aiko da sako daga sama a cikin takarda. Sai a ce wannan takardar ta zama wahayi na annabta, ba wahayi ba ne na annabta. Ka duba in ka zo daidai inda Imam Suyuti yake bayani akan zikiru mardihi wa wafatihi, ambatar rashin lafiyar shi Umar bin Abdul Aziz da kuma wafatin sa, zaka ga inda ya kawo daga ɗan uwansa abokinsa da ake kira Yusuf bin Mahik. Yusuf bin Mahik abokin Umar bin Abdul Aziz ne, yake cewa bainama nahnu nusawwi turab, yayin da muke daidaita ƙasa ala kabarin Umar bin Abdul Aziz, a kabarin Umar dan Abdul Aziz, isakata alaina kitabu warakin, sai gashi ya faɗo gare mu wani littafi na rubutu minas sama'i, daga sama, fihi a cikin sa an rubuta Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, amanu minallahi, aminci daga Allah, li Umar bin Abdul Aziz minan nari, Umar dan Abdul Aziz ba ainihin dan wuta ba ne. Takarda daga Allah ta sauko kowa ya ganta. Wannan takardar tana nuna cewa Umar dan Abdul Aziz annabi ne. Saboda haka jahilci ne ba kwa karatu. Takarda ta zo daga Allah zuwa wani bawan Allah ba ta nuna wannan bawan Allah ya zama annabi. Wannan ƙarya kake yi. Sannan idan ka tafi cikin littafin Madarijus Salikin, bari in karanta maka Jawahirul Ma'ani, ga Jawahirul Ma'ani, bari in karanta abin da ya karanta har ma in ci shi gyara, larabcin ma bai iya ba. Abin da ya karanta yayi kurakurai wurare uku, kuma duk zan gyara mai. Ga maganan Shehu Tijjani ya ce anna salatal fati, lalle salatul fati inna tana da akwatuwa, inna annaka anna lakinna laita la Allah, baka ma iya karanta larabcin yadda ya kamata ba. Anna salatal fatihi, lalle salatul fatihi lam takun min ta'alifil Bakari, ba Bakari ba ne ya zauna ya rubuta salatul fatihi da hannunsa. Wannan magana haka take. Walakinahu tawajjaha ila Allah, sai dai ya fuskanci Allah ya dage da ibada muddatan dawilatan, zamani mai tsawo, an yamnahu salatan, Allah ya bashi wata salati mai girma alan nabi, wacce ake wa Annabi Muhammadu, fiha sawabu jami'is salawati. To nan na gyara maka kai abin da kace fiha sawabu jami'us salawati kuskure ne, sawabu mudafun jami'un mudafun ilayhi, dole ne ya zama fiha sawabu jami'is salawati. Na gyara maka kai jami'u kace, amma jami'i zai zama a cikin wannan salatin ya zama akwai ladan dukkanin salatai. Ba tawul malaku, sai mala'ika ya zo masa bi hadhihi salati, da wannan salatin, makatubatan, an rubuta, fi sahifatin. Kai ka ce fi sahifa, ka sa alifin da lamun, ba alifin da lamun, na gyara maka. Fi sahifatin, a cikin wata takarda, minan nuri, na haske. Wa rubbama yaqulul mukhalifu, masu sabawa irin ku da yawa zaka ji suna cewa annal malaka, lalle mala'ika, la yanzulu, baya sauka, ala ahadin ba'din nabi, ba zai saukan ma kowa ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man da ru'yata malakin, wanda ya da'awan ganin mala'ika, au akaza anhu du'a'an, ko ya ansa addu'a, fa huwa bid'iyyun kazzabun kafirun. Wannan dan bid'a ne, makaryaci ne, kafiri ne. To in kafirci ne, Imam Suyuti shi ya fara kawo a cikin littafin nan ana iya ganin mala'ika ko kuma a sauko da wahayi daga sama.
Zan ƙara hoton da Amma ɗan
Wannan shine Jawahirul Ma'ani.
haƙuri za ka ɗan yi.
Imam al-Bakri bauta yayi, bauta yayi, bauta yayi, Allah ya so kan mai da salatul fati, amma ba ta hanyar annabta ba, ta wahayi na ilhama. Kuma ga littafin ku Madarijus Salikina baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, gashi kuna kallo.
Ɗan rage wurin ɗin fa.
To bari in karanta maka abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake faɗa gami da ainihin ta'ammuli da kuma ganin mala'ika da kuma amsa daga mala'ika.
Haka muke yi. Kawai muke yi ma yana taɓa
Ga abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya faɗa, yace akazul ilmi anillahi, ka an so wani ilimi daga wurin Allah, bi wasitati malakin, ta hanyar mala'ika, au gairihi, ko waninsa, min turqil ilhami, ta hanyar ilhama, mumkin, wannan abu ne mai yiwuwa.
Anya ba kasuwar ɗarma da gurin nan ba na ga
Ka ansa wani abu daga wurin mala'ika ko ka ansa wani daga wurin Allah ta hanyar ilhama, wannan mumkin, yace abu ne mai yiwuwa. An fahimta ko? Kamar yadda ya faɗa a cikin Madarijus Salikin, gashi nan shafi mujalladi na 1 shafi na 80 daidai, yace wa izullahi fi qalbi kulli mu'minin. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ce wa'azin Allah yana cikin zuciyar kowane mumini. Sai ya ce fa hazal wa'izu, wannan mai wa'azin, fi qulubil mu'minina, tana cikin zuciyar mumini. Kaga ba ce fi qulubil anbiya'i ba, sai aka ce fi qulubil mu'minina, yana cikin kowane irin mumini wanda ya kai maqamul imani. Sai ya ce wa huwal ilhamul ilahi, shine ilhama na Ubangiji, bi wasitatil mala'ikata, ana samun shi ne ta hanyar mala'iku.
ko kuma wannan tsohon fina-finai ne ko?
Zaka iya ansan sako ta hannun mala'iku ko da ba annabi ba ne kai, amma bai zama cewa ka zama annabi ko kuma wannan abin annabta ne.
Wanda zai kai irin shekara zai kai shekara irin 20 wasu ko?
An fahimta ko? Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa hadha sahabiyyu, ga wani sahabi nan Irbadu bin Sariya, wanda ake cewa Irbadu dan Sariya, talaqad du'a, ya ansa addu'a bi wasitati malakin, ta hanyar mala'ika.
Amma ni abin da yake ban mamaki, abin da ya kawo ya kafin shekara 3.
Sai a ce shi ma Irbadu ya zama annabi? Kaga bai zama annabi ba, ba kwa karatu ne. Warada fi Mu'jamil Kabir lid-Dabarani, ya zo a cikin Mu'jamul Kabir na Dabarani, shafi lamban hadisi na 6016, bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce, an Irbada bin Sariya, daga Irbada dan Sariya radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ce kana shaykan kabira, ya kasance tsoho ne babba, min ashabi rasulillah, daga cikin sahabban manzon Allah. Wa kana yuhibbu an yuqbada ilai, ya kasance yana so a cire ran shi zuwa ga Allah. Wa kana yad'u, har ma yana addu'a yana cewa Allahumma ya Ubangiji, Allahumma ya Ubangiji, kabrat sinni, shekaruna sun yi yawa, sun girma, wa wahana azmi, ƙasusuwa na sun yi rauni. An fahimta ko? Na girma. Faqabidni ilayka, Allah ka anshe ni zuwa gare ka. Qala fa bainama ana yawman, yace wata rana ina wannan hali, fi masjidi Damashq, a masallacin Damashq, iza fata, sai ga wani saurayi shabun, matashi, min ajmalin rijali, wanda yafi maza kyau. Faqala, sai yace ma hazal ladhi tad'u bihi, wannan wace irin addu'a kake yi kace kana so ka koma ga Allah, kana son ka mutu? Fa qultu, sai nace kaifa ad'u ya ibn aki, dan uwana, to in ban yi irin wannan addu'a ba, wace kalar addu'a ya kamata in yi? Na gaji da duniya. Qala, sai yace qul, ka ce Allahumma ahsin, Allahumma ahsinil amala, Allah ka kyautata aiki, wa ballighil ajala, Allah ka isan min da ajalina. Qultu, sai nace masa man anta yarhamukallah, kai da ka koya min addu'an nan waye kai? Qala, sai yace ana riba ya ilu, ni ne riba ya ilu. An gane ko? Ni ne riba ya ilu, ma'ana allazi yasullul huzna, wanda yake cire baƙin ciki, Min qulubil mu'minin, daga cikin ainihin zuciyar mu'mini. Mala'ika ne ya zo ya gan shi ya kuma koya mai addu'a. Shikenan sai a ce wannan addu'an ta zama annabta. Wannan addu'a shikenan ta zama wahayi. Ba kwa karatu ga abu a cikin littafin malamin ku Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo. Bari ka ji, sai ya ƙara cewa wa hadha sahabiyu, wannan sahabin kana ya atihi malakun, mala'ika yana zuwa masa min indillahi, daga wurin Allah, wa ya tahaddasu ma'ahu, har ma su rinka yin hira. Dan mala'ika ya zo maka kun yi hira ko ya baka wata addu'a, shikenan ya zama ka zama annabi. Jahili, ba kwa karatu, ga ba cikin littafin malaman ku. An fahimta ko? Wa ya tahaddasu ma'ahu. Kuma wannan in ka duba Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ce ka duba cikin Musnad al-Bazzar. Idan ka duba cikin Musnad al-Bazzar zaka ga me? Zaka ga wannan hadisin. In ka duba rakam mujalladi na 5 shafi na 39 wa gairuhu, in ka duba wasu littafai bi asanidin sahiha da sanadi ingantacce an Ibn Abbasin, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma Allah ya kara masa yadda, kare ya ce ada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan, manzo Allah ya je ya duba wani mara lafiya min al-ansari, cikin mutanen Madina. Falan madana, yayin da ya kusata min manzilihi, kusa da gidan mara lafiya, sami'ahu ya takallamu, sai annabi ya ji mutumin yana magana fiddakila a ciki. Falan masta'azana alaihi, lokacin da annabi ya ce in shigo, aka ba shi dama, fada kala, da annabi ya shiga falam yara ahadan, annabi bai ga kowa ba, ya ji mutum yana magana shi kadai. Faqala lahu rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sami'tuka tatakallam gairaka, na ji kana magana da waninka. Faqala, sai ya ce ya rasulullah, ya annabin Allah, laqad dakaltu dakila, haƙiƙa na shiga cikin gidan nan nawa, igtimaman, ina cike da fushi, bi kalamin nasi, saboda maganganun mutane, mimma bi, saboda abin da ya same ni, min alhumma, na daga zazzaɓi, zafin jiki. Alhumma ake cewa, ba alhumma ba, alhumma, zafin jiki, zazzaɓi. Jam'insa shine hummayatun. Hummayatun, zafin jiki na zazzaɓi. An fahimta ko? Fada kala alayya rajulun, ina cikin wannan yanayi sai wani mutum ya shigo gare ni. An gane ko? Ma ra'aitu rajulan qaddu ba'daka akrama majlisan, kai ban ga wani mutum mai girman mazauni ba bayan kai kamar shi. Ban ga wani mutum mai girma ba bayan kai ya Rasulullah. Wala ahsana hadisan, ban taɓa ganin mutumin da ya kai shi kuma iya magana ba banda kai ya Rasulullahi. Fa qala annabi, sai annabi ya ce masa zaka Jibril, wannan Jibril ne. Gashi Jibril ya zo wajen wa? Gashi bi isnadin sahihi, gashi Jibril ya zo masa. An fahimta ko? Wa anna minkum larijalun, annabi ya ce lalle a cikin ku akwai mazaje, law anna ahdahum, da ɗaya su zai rantsi, ya qasimu alallahi, zai rantse ce Allah sai kai abu kaza la abarrahu, da Allah ya kuɓutar da shi. An fahimta ko? Wa hadha sahabi, wannan sahabun ɗalaba an ya arifa ismallahi azama, ya nema ya san sunan Allah mafi girma. Fara'ahu maktuban fis samai, sai ga an rubuta shi a sama. Ya nema kamar yadda Imam al-Bakri ya nema a bashi salati mafi girma, aka bashi salatul fati a rubuce. To ga wani sahabi shi ma ya nema a bashi ismul lahil azam, sai ya ga ismul lahil azam maktuban fis sama, an rubuta mai a sama, sai ya zama wannan shi ma wahayi ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ka duba cikin Jala'ul Afham mujalladi na farko shafi na 187, za ga inda ya kawo ce an ba'adi sahabati, daga shashin waɗansu sahabbai, annahu dalaba an yi arifa ismul lahil a'azam, ya nema ya san wani menene ismul lahil a'azam. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ce fara afi manami, sai ya gani a cikin baccinsa maktuban fis sama, an rubuta a sama, bin nujumi, da taurari, ya badi as-samawati, ya wanda ya kage sammai, wal ardi, da kasai, ya zal jalali wal ikram, ya ga an rubuta, ya nema ne kuma Allah ya mai, sai a ce mai wannan ya zama wahayi. An fahimta ko?
Sabida na zo ne abu makina sabida kawuna kakana yana so ya man auren dole da duka.
Wannan asari ne. Akwai al-Haythami, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ya kawo a cikin littafinsa
Sabida ya so ya fito da miji na ce mai bani da shi.
Al-Mujma', an gane ko? Al-Majma' nashi, mujalladi na 10 shafi na 157.
Babanki yana dukan ki? Dukan yake miki
An gane ko? Sannan ka duba cikin kuma ruwayan wanda suka rawaito wani warwatu siqatun, ingantattu ne.
Wataran da bulala yake ci, wataran kuma bulala mai kauri daidai wanda ake
Sannan a cikin Musnad na Abi Shayba mujalladi na 6 shafi na 40 shi ma ya kawo a jerin hadisi na 2900 da ainihin 32, ya ce haddasana Ibn Fudail an Laisin an Khalid an Sa'id ibn al-Musayyib kala ya ce dakaltul masjida, na shigo masallaci, wa ana ara, sai na fara gani, anni qad usibtu, hakika ni an saman min da wani abu, wa anni qad, sai na ga anni qad asbatu, na waye gari, wa iza alayya Lailun dawilin, sai na ga dare yayi mun tsawo. Fa iza laysa fihi ahadun gairi, sai na ga babu kowa a cikin masallacin. Fa qumtu, sai na tashi, fa samitu harakatan, sai na ji wani motsi kalfi a bayana. Fa fazi'tu, sai na tsorata. Fa qala, sai ya ce ayyuhal mumtali qalbuhu farqan, ya wanda zuciyarsa take cike da rabuwa, hankalin shi ya tashi. An fahimta ko? La farka, to yau babu wani zancen rabuwa. Wala tafza, kada ka firgita. Wa qul, ka ce Allahumma innaka malikun, Allah kai ne sarki mai mulki, muqtadirun, kai ne mai iko, ma ta shau abin da kaga dama, min amrin, duk al'amarin da kaga dama, ya kuni, zai kasance.
Inda dai na zauna a
Sun masal, sannan ka roƙa ma badalaka, abin da ya bayyana a gare ka.
gun ƙawata na gaya mata ga abin da yake faruwa, kuma tana zuwa tana gani.
Babu kowa ya ga wannan.
In ta zo za a ce su fito mana daga gida, in gaya musu kar su ƙara zuwa.
Faqala Sa'idu, Sa'idu ya ce fama sa'altullaha shay'an, ban roƙi Allah ba bacin wannan lokacin, illa istajaba li, sai Allah ya amsa min.
Ya ce amma ni kuma in na je gidansu akwai matsala. Su ma an ce kar su ƙara zuwa.
To Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ce wannan ma mala'ika ne. Mala'ika ne. Yace wa akrajahu Ibn Fudail bi nafsihi fi du'a, mujalladi na farko shafi na 242, ya ce walakin laysa fihi kalam, sai dai babu magana a cikin sa. Gashi gashi. Sannan magana ta gaba da kake magana akan Salatul Fatihi lima ugulika, bari shi man ƙara baka karatu akan Salatul Fatihi lima ugulika, bari ƙara baka karatu. An fahimta ko? Salatul Fatihi lima ugulika da ta zo a cikin Jawahirul Ma'ani, ga falalanta a cikin Jawahirul Ma'ani. Fadlu Salatul Fatihi lima ugulika, bari mu gaya maka in baka sani ba. Falalan Salatul Fatihi lima ugulika, almarratul wahidatu, ka yi Salatul Fatihi lima ugulika ƙwaya ɗaya, min Salatul Fatihi na Salatul Fati ta adilu 600,000 salatin, ta yi daidai da salati 6,000. Amma babu inda aka ce wai Salatul Fati kafa ɗaya ta fi Qur'ani sau 6,000. Wannan ƙarya ga Shehu Tijjani. Kana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ƙuri yana cewa bi abdaliyati Salatul Fati, ya ce Salatul Fati ta fifita ala jami'i salawati, a bisa dukkanin salatai, sawaban wurin lada.
Gidan ƙawata.
Walaysa shayku, amma ba Shehu Tijjani ba ne awwala man qala bi abdaliyati Salatul Fati, ba shine farkon wanda ya fara cewa Salatul Fati ta fi kowace salati falala ba. Bal sabaqahu fi zalika Shehu Muhammad al-Bakri, Shehu Muhammad al-Bakri ma da ya faɗa wannan kamun Shehu Tijjani zai faɗa, wa gairuhu, da waninsa. Wa amma al-qawlu bi anna Salatul Fati afdal min al-Qur'ani, amma ka zo ka ce wai Shehu Tijjani ta Salatul Fati ta fi al-Qur'ani sittatu alafin hasso 6,000 maratan, fa naqulu, sai mu ce maka fa qaulul mudassisina, wannan magana ce ta masu yi ma Shehu Tijjani ƙarya. Lam yasbut an shaykh, wannan magana bata tabbata daga Shehu Tijjani ba, bata tabbata ba, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Ka je ka duba cikin littafin Al-Bayan wa Tibyan li Sheikh Ibrahim Yasir Kaulaki zaka gani. Ka je ka duba zaka ga wannan maganan a ciki. An fahimta ko? Anna tabdil al-Qur'ani, amma mutum ga maganar da Shehu Tijjani yayi, ya ce qaulin Sheikh Tijjani radiyallahu ta'ala fi Jawahirul Ma'ani anna tabdil al-Qur'ani, lalle fifikon Alƙur'ani ala jami'il kalami, a bisa sauran maganganu, min al-azkari, na daga zikirori, wasalati, da salati, ala nabi, ga annabi, wa gairihi, da waninsa, min kalami, na daga magana, ya ce fa amrun audahu min ash-shamsi, wani al'amari da ya fi rana bayyana, inji Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ce ba a hada Alƙur'ani da komai. Fifikon Ƙur'ani, Ƙur'ani ya fi komai. Ka faɗa wannan da ƙarfin gwiwarka, kamar fitowar rana ne, kowa da kowa yana gani. An fahimta ko? Wannan magana ce a audahu min ash-shamsi, ta fi rana bayyana, kamar huwa ma'alumun, kamar yadda yake abu ne sananne, fistiqra'i shar'i, abin da ya tabbata a cikin shari'a, wa usulihi, da usulin shari'a, shahidat bihi al-atharu sahiha, wanda hadisai ingantattu sun tabbatar da wannan. Ma'ana ka zo ka ce wai Shehu Tijjani ya ce Qur'ani Salatul Fatiha ta fi Qur'ani, ƙarya aka yi mai. Gashi wannan maganar Shehu da barin ƙara maimaita muku. Shehu Tijjani ce anna tafdilal Qur'ani, lalle wani ya ce Qur'ani wa akwai abin da ya fi Qur'ani, lalle fifikon Qur'ani ala jami'il kalami, a bisa dukkanin maganganu na duniya, min al azkari, da kuma dukkan zikiri, was salati, da kuma salati ala nabi, kowane iri ne, duk wanda ya ce maka Qur'ani ya fi shi, wa gairihi, da waninsa, min al kalam, na magana, fa amrun audahu min ash-shamsi, ƙarya yake yi. Wannan wani abu ne wanda ya fi rana bayyana, kama huwa ma'lumun fi istiqra'i shari'a, kamar yadda yake a bayyana a cikin shari'a, wa usulihi, da kuma usulin shari'a, wa shahidat bihi al-asaru sahiha, wanda wannan hadisai sun tabbatar da wannan. Babu inda Shehu Tijjani Salatul Fatihi tafi Alqur'ani. Da saboda haka ƴan uwa, wannan takaitaccen raddi ne a taƙaice a isan ba da shi wannan minkiri da yake ƙoƙarin kawo shubha da ƙarya da ɗan gunguntun ilimin sa. In dai har cewa a saukan maka da wani abu daga sama shine ainihin wahayi, to Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo ya ce haka na yiwuwa kamun zuwan Shehu Tijjani. Wassalamu alaikum.